Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama ta addinin musulunci, sannan kuma ina mana fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wanda yake magana cikin wannan bidiyo shine Yahya Masussuka. Yahya Masussuka shine malami na 'yan ƙalaƙato wanda yake zaune a jihar Katsina a arewacin Najeriya. Yahya Masussuka shine malamin 'yan ƙalaƙato. Su kuma 'yan ƙalaƙato su ne masu aƙidar cewa babu sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin addinin musulunci. Su ne waɗanda suka kafircewa abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na wato hadisai kenan. Su ne suke cewa babu musulunci in ba littafin Allah ba, ba su yi imani da hadisan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kama yadda ya faɗa haka da bakinsa a cikin shi wannan bidiyo, ya fito fili ya faɗi wannan aƙida tasu, cewa suna da aƙidar cewa babu wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ake amfani da shi a addinin musulunci, babu shi. Kama yadda ya kama sunan wasu manya-manyan littattafai na addinin musulunci na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk ƙarya ne a cikinsu. Ya kama sunan Sahihul Bukhari, ya ce duk ƙarya ne, Muslim, Muwatta ta Imamu Malik, duk ya ce hadisai ne babu komai a cikinsu in ba ƙarya ba. To babu shakka wannan aƙida ta Yahya Masussuka shi da mabiyansa da almajiransa aƙida ce ta kafirci, domin limaman musulmi su al'imamu Ahmad ibn Hanbal suna kiran duk wanda yake da wannan aƙida zindiki. Zindiki ake ce da ‘'yan ƙalaƙato, wato ko dai ka ce masa ɗan ƙalaƙato, ko kuma in ce hukuncinsu na shari'a shine a ce da su zanadiƙa, sunansu kenan, zindiƙai ake ce da su. Haka al'imamu Ahmad ya kira su, kama yadda ya zo cikin Siyaru A'lamin Nubala na al'imamu Zahabi a mujalladi na 8 a shafi na 176. Imamu Ahmad ya kira su da sunan azzanadiqa. Lokacin da aka ce da shi akwai wani mutum ana ce da shi Ibnu Abi Qutaila, yana ce da malaman hadisi mutanen banza, sai Imamu Ahmad ya tashi ya shiga gidansa yana cewa zindiƙun, zindiƙun, ya ce wannan zindiki ne, zindiki ne. Abinda malaman hadisi suke kira da zindiki shine wanda ya fita daga addinin musulunci baki ɗaya. Wato duk wanda ya yi inkarin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce wa hadisan manzan Allah, wai ya ce wai zai bauta wa Allah da Ƙur'ani shi kaɗai banda hadisi, to wannan zindiki ne. Yahya Masussuka da shi da mabiyansa wato zanadiƙa ne, zindiƙai ne a addinin musulunci. Shine sunan da magabata suka kira su da shi, kuma shine hukunci na shari'a da ake musu hukunci da shi. Wannan zindiki Yahya Masussuka ya fito a wannan bidiyo ya yi maganganu game da halin da ake ciki yanzu a duniya na wannan cuta ta coronavirus. To sai
Sannan mu gangaro kan abin da ya faru na rikicin Boko Haram. Shi ma rikicin Boko Haram, kar ka manta, 'yan izala suka fito suka tunzura al'umma, suka sa su ɗaukan makamai, daga baya kuma suka noke suka ce ba ruwansu. Amma kar kai zaton cikin maganar na musu ƙari, saurari abin da jagoran izala yake faɗa, Abubakar Giro, inda yake zuga al'umma cewa a ɗau makaman. Saurari wurin.
Ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalube a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. Halan zato ka kai kamu. Kana neman 'yan alka'ida, ganin kai baka san su ba, kamu. 'Yan alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, kamu.
So sannan bayan haka ta faru ne, mutane sun ɗau makamai, wasu daga cikinsu sai suka zame suka ce babu ruwansu, irin su Albani. Saurari bayanin.
Ɗaya ba.
Cikin ahli sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya.
To sai ya yi magana akan cewa malaman izala, malamai na izala da ya kama sunan Yahya Sani Yahya Jingir, shugaban 'yan izala na Jos, sannan ya kama sunan Abubakar Giro, shi ma dai yana cikin 'yan izala, ya kama sunan Albanin Zaria, ya kama sunan Bello Yabo na Sokoto, ya kama sunan wasu malamai na izala, ya yi bayanin cewa waɗannan malamai na izala su ne suke sanya mutane su bijire wa dokokin da shugabanni suka gindaya da nufin shawo kan yaɗuwar wannan cuta tsakanin mutane, kama dokar cewa a tsaida a rufe masallatan juma'a da kuma masallatai na khamsu salawat. A wannan zindiki, wannan magana da ya faɗa ya yi gaskiya a nan, domin ko da Iblis shaiɗan ne idan ya magana in ya gaskiya akan gasgata abin da ya faɗa ɗin, kama yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abu Huraira, sadaqaka wa huwa kazub. Lokacin da shaiɗan yake ce da Abu Huraira, idan ka karanta ayatul kursiyu da safe to har yammaci ya zo ya same ka, har ka yammata babu wani shaiɗan da ya isa ya kusance ka. Sannan idan ka karanta da yamma har ka wayi gari shaiɗan ba zai kusance ka ba. Da shaiɗan ya gaya wa Abu Huraira wannan magana, da Abu Huraira ya je ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi sadaqaka wa huwa kazubun, yayi gaskiya shi kuma maƙaryaci ne na ƙarshe. To haka za mu ce da wannan zindiki Yahya Masussuka, yayi gaskiya a raddin da yayi wa 'yan izala, martanin da ya musu gaskiya ne. Su ne suke karantar da bujirewa shugabanni, kuma su ne kama yadda ya kawo magana ta Abubakar Giro yake cewa mu ne 'yan Alƙa'ida, mu ne 'yan Usama ibn Ladin, kuma mu ne 'yan ta'adda. To babu shakka 'yan izala 'yan ta'adda ne, kamar yadda suka faɗa da bakinsu, suna kan tafarki na ta'addanci. Sannan waɗannan abubuwa da suke faruwa na wato zanga-zanga da bijirewa shugabanni da ake yi, duk ana koyar haka ne a bakin 'yan izala. 'Yan izala su suke kiran mutane zuwa ga wannan. Su wancan shashasha wanda ake kira da suna Sani Yahaya Jingir, jahili, wanda yake magana ta jahilci, magana ta 'yan daba, da girmansa da komai ana yi masa kallo na dattijo.
To yana da kyau irin abin da malamai suke yi su fake da littattafansu na hadisai. Ka san wannan abu mun daɗe muna faɗi cewa matuƙar za a aje Alƙur'ani a ɗauko irin su Sahihul Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa wanda aka liƙa wa annabi, aka yi ƙarairayi aka ce hadisan annabi ne ciki, to zancen al'umma fa su zauna lafiya wannan babu shi.
Sannan na karanto muku maganarsa a minti na 3 sakan na 50, yake cewa to matuƙar za a yi amfani da hadisan manzon Allah to al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Sai mu ce ƙarya kake. Waɗancan 'yan izala ba hadisan manzon Allah suka yi amfani da su ba. Mu abin da muke cewa shine ba za a zauna lafiya ba sai an yi amfani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muke cewa shine to al'umma ba za ta taɓa zama lafiya ba sai ta yi aiki da hadisan manzon Allah. Ba wai in ta yi aiki da hadisan manzon Allah shine ba za ta zauna lafiya ba. Wannan zindiƙanci ne, wannan mutum zindiki ne sosai.
Domin hadisin da suka dogara da shi cewa la'adwa, wai wani bai ɗaukar ciwo jikin wani, kenan in wani na da jinya duk yadda kuka yi mu'amala ba yadda za a yi wannan jinyar ta same ka. Hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5775. Kuma zamani kaɗai ya ƙaryata wannan hadisin, domin mai cutar S shi kanshi Sani Yahaya Jingir yanzu in ya gama ce mai S ba yadda za a yi aure wannan matai. Zamani kaɗai ya ƙaryata wannan hadisin.
Sannan ya ci gaba da ƙoƙarin sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a minti na 4 a sakan na 11, yake cewa domin hadisin da suka dogara da shi cewa la adwa, wai wani baya ɗaukar ciwo jikin wani, kenan in wani yana da jinya to duk yadda kuka yi mu'amala ba yadda za a yi ciwon ya same ka. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, Hadisi na 5775, kuma zamani kaɗai ya ƙaryata wannan hadisi. To sai mu ce da Yahya Masussuka, a gaskiya a nan wato ƙaryarka da kuma ha'incinka ya fito fili sosai. Domin wannan hadisi da ka faɗa mai lamba ta 5775, akwai kuma hadisi gabaninsa mai lamba ta 5772, wato hadisai uku ne kawai tsakanin wannan hadisin da wancan hadisi da kake ambatansa, wanda shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma daga ruwayar Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yuridanna mumridun ala musihhin. Manzon Allah yake kada a cakuɗa mai lafiya da marar lafiya. Shi ma cikin Sahihul Bukhari din ne. Tsakanin wannan hadisi da ka kawo la adwa da shi wancan hadisi na cewa la yuridanna mumridun ala musihhin, hadisai uku ne kawai tsakaninsu. To kaga wannan mutum zindiki ne kuma maha'inci ne, maƙaryaci. Me yasa bai kawo wancan ɗaya hadisin ba da manzon Allah ya hana gaurayuwa da marasa lafiya? Gashi kuma hadisai uku ne kawai tsakanin hadisin da ya kawo da wancan hadisin da ya ki kawowa. To kaga wannan akwai ha'inci cikin maganarsa, akwai kuma ƙarya da rashin imani. To dama haka suke, zindiƙai ne, babu abin da suke amfani da shi in ba ƙarya ba. Domin wancan hadisi na manzon Allah la yuridanna mumridun ala musahhin da kuma wannan hadisin na la adwa, idan muka haɗa su guri biyu mu Ahlus sunna as-salafiyina, sai mu ce hadisin manzon Allah la adwa, wannan hadisi na manzon Allah da ya ce ciwo baya kama wani mara lafiya daga mara lafiya ya tashi ya kama waninsa, ba a haka domin ‘yan jahiliya, mushrikai na jahiliya suna da aƙidar cewa ciwon da kansa ne yake tashi. Sai manzo Allah ya ce da su la adwa, ciwon baya tashi da kansa sai da izinin Allah subhanahu wataala. To wannan shine ma'anar hadisin. Domin manzon Allah da kansa shi ya ce la yuridanna mumridun ala musihin. Manzon Allah shi ya hana a cakuɗa mai lafiya da marar lafiya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce da mu firra minal majzumi firaraka minal asadi. Manzon Allah shi ya ce da mu ka nisanci kuturu yanda kake nisantar zaki. To kaga kenan manzon Allah shi ya karantar da mu kada mu cakuɗu da marar lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya hana shiga garin da annoba ta faru a cikinsa, sannan ya hana waɗanda suke cikin garin su fita, duk domin kada a cakuɗu da juna. To kaga wannan zindiki Yahya Masussuka yana so ya nuna mana cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan a cikinta. To kaga ƙarya kake yi, jahilai kake yaudara waɗanda suke zagaye da kai. Amma in za ka iya fitowa a yi magana baki da baki, ba za ka kai labari ba, zindiki ne kai, ba ka da alaƙa da addinin musulunci. Sannan abin da kake kira kansa bai da alaƙa da addinin musulunci. Wannan kafirci ne babu shakka. To wannan shine abin da ya faru cikin wannan bidiyo da shi wannan zindiki Yahaya Masussuka da mabiyansa suka yaɗa wannan bidiyo, suka yi ƙoƙarin su amfani da wannan dama ta wancan dabanci na 'yan izala da hauka da rashin hankali da jahilci. To kai Yahaya Masussuka, ka sani cewa waɗannan 'yan izala da ka ambata ba su da alaƙa da sunnar Manzon Allah a wannan wuri. Su ma kama kai suke game da waɗannan hadisai. Kama yadda kai ka kafircewa sunnar Manzon Allah baki ɗaya, to su kuma 'yan izala sun kafircewa wannan babi da manzon Allah ya yi magana kansa, ba sa tare da waɗannan hadisai na manzon Allah. Don haka abin da kake ƙoƙari kaikayi na shigar da kafircinka a wannan gabar, to ba za ka samu dama ba, kuma ba za ka samu nasara ba har abada. Cewa za ka yi amfani da wannan damar ka nuna cewa 'yan izala sun yi amfani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisan ne suka sa su suka wato bijirewa ƙa'idoji da dokoki na shugabanni, to ƙarya ne wannan maganar. Wannan magana ƙarya ce. ‘Yan izala ko su da bakinsu ba su ce suna da hadisi ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya ba su wannan damar ba. Kai ma kuma cikakken maƙaryaci baka faɗi ko hadisi guda ɗaya ba, ka ce wannan hadisin da shi suka dogara wajen wato kafircewa ko kuma kangarewa shugabanni da kuma fito na fito da su. Babu hadisi daga manzon Allah da ya nuna haka. Sabanin haka ma dukkanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna umarni da bin dokoki. Albanin Zaria wanda shi yayi kasassika guda uku, kasassika guda uku yayi cikakku, muhadara yayi guda uku, aka yi mata kaset guda uku, cewa ya halatta mutum yayi ƙunar baƙin wake. Wato abin da 'yan Boko Haram suke yi na ƙulle, na ɗaura bam a ƙugunsu, ka shiga cikin mutane ka tada bam ka kashe su, Albanin Zaria yayi kasassika guda uku ya ce ya halatta. To da ke maƙaryaci ne na ƙarshe, lokacin da bayan Boko Haram ɗin ta fito fili ta zub da jinin mutane, mutane sun kyamace ta, sai ya fito daga baya kuma yake cewa ai shi ko ɗalibi ɗaya cikin ɗalibansa bai taɓa shiga Boko Haram ba. Ƙarya kake Albani, ƙarya kake. Duk da ka mutu muna addu'a Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka. To amma abin da ka yaɗa ƙarya ne, maganganunka kuma duk ƙarya ne, kuma aƙidar da kake kai aƙida ce ta khawarij. Muna fatan Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta ma. Amma ka cutar da al'umman musulmi, kai ka karantar da Boko Haram, domin muhadara uku kai na cewa wai ya halatta a yi ƙunar baƙin wake, ya halatta mutum ya ɗaura bom a ƙugunsa ya shiga cikin mutane ya tayar. Ba wai jumla guda ɗaya ba, ba kalma ɗaya ba. Wannan magana ka yi ta har muhadara guda uku kai akan haka. To sannan daga baya kuma ka zo ka ce wai ba haka ba. Duk da ka mutu muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kanka ya gafarta maka. Amma bayanin kurakurai na mutum ko da Allah ya masa rasuwa, wannan wajibi ne. Haka nan sauran waɗannan malamai da suka fanɗare, suka saba wa tafarkin da ahlus sunna suke kai. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya sanya mu cikin bayinsa na gari. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.